Yanzu haka yara 20,000 aka ɗauka waɗanda za su shiga JS1 da waɗanda za su shiga SS1. Wacce ta shiga JS1, idan har ta samu attendance ɗinta ya kai 80%, to za ta ci gajiyar ₦10,000 har ta gama zuwa JS3 ɗinta. Kowane term za a bata wannan kuɗi. Da shi za ta yi amfani da shi ta sayi ɗan sandal, ta ɗan sayi jaka, ta sayi uniform, ta je makaranta, tun da dama free education ake yi a Bauchi, ba a biyan kuɗin makaranta. Alhamdulillahi, mun samu zama, shine zama na farko bayan approval da aka samu daga Bankin Duniya da kuma His Excellency Senator Bala Abdulkadir Muhammad na cewa a aiwatar da wannan aiki. Alhamdulillahi, an zo an zauna da dukkan stakeholders, kuma an zauna an duba shi wannan action plan da aka yi approving, kuma an yarda cewa a aiwatar da ayyukan ciki. 'Yan gyare-gyare kaɗan da aka yi a cikin shi za a koma a gyaggyara, amma alhamdulillah an samu matsaya na cewa za a ci gaba. Kuma muna ma jama'a albishir cewa kwanan nan insha Allah za a fara wannan project da an samu zaman wannan kwamiti kuma da approval ɗin shi mai girma gwamna. Shi work plan ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama. Abubuwa guda uku su ne maƙasudai. Na farko shine a samar da guraren karatu masu kyau a makarantu, wanda action plan ɗin ya zo za a aiwatar da shi ne a shekara 1 da wata 6, ma'ana wata 18. So a cikin wata 18 ana fatan za a gina sababbin makarantu guda 42, guda 21 junior secondary schools da 21 senior secondary schools. Abu na biyu kuma shine inda za a inganta makarantun da suke. Shi kuma wannan ya zo da wani sabon tsari. Shi ya zo ne kamar wani taimako da za a yi wa makarantu. Duk makarantar da take da yawan ɗalibai za ta samu wannan gajiyan daidai da ɗalibanta. Idan yara sun kai 200, to za ka samu abin da ake cewa kuɗi naira miliyan na dala 15. Idan kuma yaran ku sun wuce kamar sun kai 300 zuwa 500, za ku samu naira miliyan dala miliyan 30. Abu na biyu kuma, abu na uku kuma shine ya duba yanayin wayar da kai da kuma yadda za a taimaka wa mutane su kai yara makaranta. Na farko za a yi amfani da sensitization, shine wayar da kai, da su advocacy. Za a yi amfani da traditional institution da su organization da ake da shi a tabbatar da cewa an yi shirye-shirye da zai sa mutane su kai yara makaranta. Yanzu haka yara 20,000 aka ɗauka waɗanda za su shiga JS1 da waɗanda za su shiga SS1. Wacce ta shiga JS1, idan har ta samu attendance ɗinta ya kai 80%, to za ta ci gajiyar ₦10,000 har ta gama zuwa JS3 ɗinta. Kowane term za a bata wannan kuɗi. Da shi za ta yi amfani da shi ta sayi ɗan sandal, ta ɗan sayi jaka, ta sayi uniform, ta je makaranta, tun da dama free education ake yi a Bauchi, ba a biyan kuɗin makaranta. Muna miƙa godiyarmu ga su waɗannan state steering committee members wanda suka samu zuwa suka zauna a cikin haƙuri da juriya da iyawa, suka duba wannan work plan, aka yi gyare-gyare kuma aka yi adopting. Muna miƙa godiya wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda cikin hikimarsa da ikonsa ya ga ya dace ya je ya nemo wannan support na funding, kuma ya yarda zai ɗauka kuma ya biya wa Bauchi. Alhamdulillahi, gashi a yau za a fara shi, sai ya bamu enabling environment, kuma ya bamu dukkan gudumawa, kuma ya bamu dukkan shawarwari. Muna yi ma mutane albishir cewa kwanan nan za a fara wannan project, kuma da yardan Ubangiji kowa zai ga amfanin shi wurin ɗaukaka harkar ilimi a jihar Bauchi.